An fahimci wannan ko? Kaga in mutum ya kame ya ce aiki baya daga cikin me abin da zai sa ka sami rahama Allah, kawai aiki Allah mai rahama ne. Kawai in ka gaskata da cewa akwai Allah kuma kai da cewa duk wani abin na Allah da Allah ne, to kawai Allah zai saka aljanna. Kaga wannan mutum ya zama murji'i kenan. Shi yasa ake kira su da me? Murji'a. Saboda sun ɗauki raja'u suka fifita shi suka bar shi ba tsoro. An fahimta wannan? Su kuma Khawarij suka ɗauki me? Suka ɗauki tsoro kawai. To Ahlus sunna fa sai suka ɗauki duka ɓangare biyu. Kana bauta Allah khawfan wa tama'a. To Ibn Qayyim yana da wata magana mai daɗi a cikin wannan abin shafi khawf wa raja a cikin littafin sa Al-Fawaid. Ba za mu karanto farkon haƙiƙanin abin din ba. Nan da ya zo ce fa'ida, sai ya ce fi haqiqatul khawfi war raja. Zai magana kan haƙiƙanin me? Tsoro da kuma fata. An fahimta? To farko ya kawo wasu abubuwan da mutum zai na wasu sababba, sai a ci gaba yake cewa fa kullu ma yukhafu wa yurja min al makhluqat fa a'la gayatuhu an yakuna juz'an sababi ghairi mustaqil bit-ta'thir. Yace dukkan wanda ake jin tsoronsa ko ake fata zuwa gare shi daga cikin halittu, ya ce to mafi gaya, mafi kololuwan gayansa shine ya kasance mai yana da wani yanki na sababi wanda yake bai tsayuwa da kansa wajen tasiri. A ce ina fatan zaka iya man kaza, to kai ma sai in Allah ya baka wani iko da zaka iya wani abun, ko da ku abin zaka iya ne. Kaga ba zaka iya tasirantuwa da me, ba san tasirin tsoron da nake ji a gare ko kuma saran da nake a wajen kai zama yana tasiri a matsayin kansa ba, sai shi ma me yana neman na wani. An fahimta? Wala yastaqillu ko bi ta'thir wahdahu, ba zai samu ya tsayu da kansa wajen tasirantuwa ba, duna tawaqqufin ta'thiruhu, ba tare da mai tsayuwan tasirantuwansa ala gairihi a wajen waninsa ba. Dole inda zaka nemi wani taimako na tsoro ko taimako na mai sa rai ko fata ga wani Allah, to sai ya zamo shi ma tasirantuwa da wani ne, ko ya tasirantuwa da Allah, shi ma zai ce Allah ka bani dama in yi ma wani kaza, ko tsoratar da shi din, saboda shi bai zai tsoratar da kai sai in Allah ya taimake shi ne zai iya abin nan. Sai ya ce mai illallahu alwahidul qahhar, sai Allah wani ke makaɗaici mai iko. Fala yanbagi an yurja wala yukhafu ghayruhu, bai kamata a ji tsoron wani Allah kuma a sa ai fata zuwa ga wani Allah. In kana fata rahama to ya kuma ga Allah kake fata, ya ka ji tsoron azaba ka nema ga Allah, ba wanda ya sai maka waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Yace wa hadha burhanun qat'i ala anna ta'alluq ar-raja'i wal khawfi bi ghairihi batil. Yace wannan yankakken dalili ne wanda ke nuna kan cewa wanda ya ta'allaku yana sa rai yana fata ko kuma yana tsoro ga wani Allah, to wannan abu ne wanda ke ɓatacce. Fa innahu law furida anna dhalika sababun mustaqillun wahdahu bit-ta'thiri lakanat sababatuhu ko sababiyatuhu min ghairihi la minhu. Yace da a ce ya kasance abin da aka farlanta cewa sababinsa mai tsayuwa da kansa ne shi kadai wajen tasiri, mana tsoron wani ko fata ga wani na tasiri a karan kansa shi kadai, da a ce zai yi haka, to da ya kasance sababinsa sababuwansa zai kasance ga wani Allah ne ba ga Allah shi kadai ba, ga wani Allah ne kawai, saboda me halittu ga suna sun fi kusa da mutane. Falaysa lahu min nafsihi quwwatan, ai tsoron wani ko fata ga wani baya da ƙarfi, yaf'alu biha, wanda shi zai aikata da kansa. Fa innahu la hawla wala quwwata illa billahi, domin yanda me babu dabara babu ƙarfi sai ga Allah shi kadai. Fa huwa alladhi ko biyadihi al-hawl kullahu, domin dabara ga hannun Allah yake duka sa gaba ɗaya, wa quwwatun kulluha, da kuma ƙarfi shi ma na ga hannun Allah duka gaba ɗaya. Akan kace la haula wala quwwata illa billah, kana tabbatar cewa dukkan ba da fita daga cikin abin da ke ciki sai wa? Sai Allah. Saboda duk dabaran zaka yi, dabaran da na hannun Allah. Haka ma ƙarfin da za a yi a wutar da kai idan abin kubutarwa ne, babu wanda ke da wannan sewa sai Allah. An fahimta?